Sauran mutane suna zamne, wasu a Côte d'Ivoire, wasu a Gabon, akwai wasu wurare daban-daban. Kenan dai en bref shine ga Tous pour le Niger, kuma ga yanda panel kin zai ta yi. Program duka yau a Hausa ne kamar yadda muka saba, tun da majoritan wanda suke bibiyan mu suna gane Hausa. Kenan kuma dan a yi facilitan connexion kin, dan mu faɗi abin da ya kamata.
Barakatuhu masu saurare na cikin wannan sharhi. Ina matuƙar godiya da duka wanda suka tsatsara wannan muhawara, tun daga Malam Abubakar da Mara da ita Nafisa da ta yi ƙoƙarin gayyata ta ga wannan tattaunawar. Kamar yadda kuka ce, sunana Muhammad Bashar, ni makarancin shari'a ne kuma da sadarwa. Sadarwa ana nihin na'urorin talabijin da sauransu, su ne na karanta. Bayan wannan kuma na yi karatun al'amuran raya karkara wanda ake cema développement communautaire cikin ilimi mai zurfi a can ƙasar Japan, wato a Osaka. To, saboda haka shine zan ɗan hirantawa tare da ku bisa kan wato ayyukan da suka shahi noma da kiwo, ko in ce incin ƙasa ta hanyar ma'adanan abinci. Kamar yadda kuka sani, na yi aiki cikin ma'aikatu daban-daban wanda ake ce ma projet a nan Niger, wanda suke aiki bisa kan al'amuran noma da kiwo. Wanda duka nan ma hijimawa ciki akwai projet wanda ake ce ma PRP BAT, wanda projet ne na yaƙi da talauci wanda ake ce ma PRP. Yanzu kenan fiye da shekara 22 da na yi aiki ciki. Kuma akwai wannan wanda ake ce ma MCC, na zamanto ni ne jagora mai kula da al'amuran koke-koken al'umma, wanda ya yi aiki bisa kan abin gandari, irrigation, a nan wato jihar Dosso, ko in ce ma cikin gunduma Gaya. Na yi ayyuka da yawa bisa kan al'amuran gona da kiwo, bisa kansu ne nake son in ɗan hiranta yau tare da ku. Kamar yadda kuka sani, yawancin arzikin ƙasar Nijar ya danganta daga noma da kiwo, kamar yadda kuka sani. To, amman noman da kiwon a lokaci mai yawa wanda ya wuce, ya kasance noma ne wanda ake kawai don dai a rayu. Noma ne wanda ake a ƙauye, kuma wata 3 kaɗai kacal ake yi cikin wata 12. To, kenan in an ce shi manomi ya nemi abincin shi na wata 12 cikin wata 3, ai kun ga ko da ana samu, ana samun gurgunci daga baya. Shi ne yake kawo abin da ake ce ma exode rural, ko in ce wannan wato hita haure da matasa suke yi in an ƙara noma, don su zo su je su taimaka ma uwayensu game da rishin wato shi wadatar noman shi kan kanshi. Kuma kamar yadda kuka sani, wancan lokacin, lokacin da aka yi mulkin mallaka, shi Bature saboda buƙatar shi ya tilasta ma mutane su yi abin da ake ce ma wato noman kasuwanci, ko in ce agriculture commerciale. To, a wannan lokacin an mai da hankali bisa kan gyaɗa, gujiya kenan, da kuma kaɗa. Aka rinƙa sa mutane suna aiki tuƙuru bisa kansu game da buƙatun su Turawan. To.
To wannan ya kawo ɗan jinkirci wajen tahiyar da, ko in ce wajen bunƙasar da shi noman wanda yake iya hidda mutane akai-akai. To banda wannan, shi kan kanshi noman sai ya kasance yawanci mutanenmu na ƙauye da kayayyaki ne suke yi na can dindindin, kenan kamar kalme da wani haiwa, shi ne ake aiki da su. Yawanci da wuya ma ka samu inda ake aiki da shanu, ko in ce charrette da harshen Turanci. To wannan ya sa wato wannan noman sai ya kasance noma ne wanda bai gamsa shi manomin shi kan kanshi, bai hidda shi daga talauci, kama yadda kuke gani wasu ƙasashe masu hannu da shuni inda shi manomi shi kan kanshi mai kuɗi ne, saboda wannan noman yana inganta rayuwar shi kuma yana ba shi dama ya yi yadda yake so cikin al'umma. Saboda ni na je wasu gonaki a ƙasar Miwa can Hiroshima can, wato ƙasar Japan, inda na ga manoma suna da wadata sosai, suna da duk abin da ake buƙata na ɗan adam na wadata. Amma in na diba nan ga manomanmu nan, sai in ga manomi ya shekara 20, 30 yana noma, kullum gidan jiya ne noman goje. Kamar shi wannan noman bai ba shi dama ya samu ya wadata. Duk yawanci da an ɗan yi, an samu an yi kaka, in ya ɗan sai da rabi, ya ɗan yi ɗan buƙatun shi, sannan wannan rabin ya aje, kuma yawanci bai kai mashi ƙarshen shekara. To wannan an yi la'akari bisa kan shi. To amma kawai aka lissafa, sai aka lura da ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take da wato faɗin wurare masu yawa inda ake iya a yi noma mai inganci. Muna da ruwa sosai, muna da hilaye sosai, muna da kuma ruwan ƙasa sosai. To me yasa muke ta kullum fama neman mu hita daga al'amarin yunwa? Tunda kun san an yi yunyoyi daban-daban a 1974, a 1984, a 1994, kenan duk wajen shekara 10 sai an yunwa a ƙasar Nijar. Wadda bin muka yi sani da wayanmu, wannan wadda ake ce ma 'yar Buhari a 1984, lokacin da aka rihe iyakanmu da tsakaninmu da Nijeriya. To yaya ake mu da ke da duka wa'annan wato wuraren da wannan ruwa-ruwa iri-iri muke zamne cikin wannan kunci na rashin wadata abinci? To saboda haka nan ne ƙasashe masu hannu da shuni da yawa suka kawo ma ƙasar Nijar taimako na cewa a inganta wannan al'amuran noman. Akwai proje-proje da yawa wanda suka yi bakin ƙoƙarinsu, amma sai aka ga yawanci abun bai kawo tasiri ba. Kuma hamma a nan lokacin wato da ya shuɗe na kwanan nan, an yi wani abu wanda ake cema Initiative Troisième, an kashe maƙudan kuɗi, amma kuma har yanzu dai ana jira a ga abu ya yi tasiri kamar yadda ake so. Sannan muka zo ga wannan lokaci na zancen ƙasa, zancen ƙasa ne ko? To zancen ƙasa ne, in ji ita Nafisa Labu Sanino ko? To aka zo ga wannan lokaci aka ce a yi grand irrigation. To ita ce ake na ana tahiyar da ita, kuma muna ganin cewa bana dai an ga ɗan sauyi game da haka nan, saboda akwai wurare da yawa wanda ba a zaton ana iya yin shinkafa, an yi ta. Akwai wurare inda ake zaton ba a iya alkama, an yi ta. Akwai wurare gandari gandari da yawa inda ake zaton ba a iya noman rani, yanzu ana nan ana yi. To ina ganin an ɗan samu sauƙi wajen wannan, saboda a halin yanzu buhun shinkafa ya sauko wani wurare har ma jika 8, har da muna wahala da wato iyakoki wannan wanda muke matsala game da wato 'yan ta'adda kamar yadda kuka sani. Banda wannan, in aka yi la'akari, ƙasar Nijar kuma tana da alfahari, ko in ce tana alfahari da wasu Wato kayayyakin noma masu tasiri a kasuwar duniya su ne kamar wato gujiya da na yi zancenta yanzu, kamar wato albasa wadda ake ce ma violet de Galmi, kamar abin da ya shahi kaɗa da aya sushe, wato ana buƙatar su sosai a kasuwoyin duniya. To don mi ba mu mai da hankali wajen wannan don mu samu mu ceto kanmu, mu ceto kanmu da mulkin mallaka na hanyar abinci? Saboda kamar yadda kuka sani, akwai wasu iri wanda ake kawowa daga ƙasar waje wanda ba su da tasiri. In aka yi shibka da su, in suka hito, ba za a iya samun wani iri daga gare su ba wanda za a sake shibkawa. Kenan wani saddabaru ne aka hito mamu da shi nan wurin da a gurguntar da mu wajen hanyar wato tattalin wannan noman. Shi yasa kenan ya kamata a mai da hankali wajen abin da ake ce ma iri. Shi yasa ma na taho da wani aboki na, abokin aiki na, Badamasi, shi da yake babban manomi ne, yana bibiya da haraka noma da kiyo kamar yadda kuka yi zance. In aka koma ɓangaren kiyo, kun san ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take da wato dabbobi yadda ake zato, wanda suna iya su biya buƙatun 'yan Nijar baki ɗaya kuma su biya buƙatun ƙasashen kewaye. To, amma wannan kiwon da wannan noman suna buƙatar tallafi sosai dabbobin, saboda ras, kamar yadda ake cewa, akwai ayyuka da ake yi bisa kansu wanda ake iya a kyautata su don naman nasu ya ƙaru kuma su yi garɗi kuma a samu duka al'amuran da ake buƙata gare su. Kamar yadda kuka sani, akwai abin nan, wato abin da ake ce ma chèvre rousse de Maradi, wanda duk duniya ana amfani da ita, tana samun karɓuwa sosai saboda namanta yana da daɗi, saboda fatarta ana amfani da ita. Kai dai dabba ce wadda kowa ya sani ta yi tasiri wato ƙasashen duniya kamar yadda kuka sani. Kenan in an tashi wato taimakawa wajen wannan noma da kiwon, dole 'yan ƙasashen, ko in ce 'yan ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a ƙasar waje, sai sun maido hankalinsu su ma wajen wannan noma da kiwon. Dukiyoyin da suke da a can ƙasashen waje, inda suna maido su nan wurin cikin tsanaki, su kula da wannan al'amuran noma da kiwo, a ba shi inganci, a samu wato kayayyakin aiki da su tarakta haka, kuma a samu a gyaggyara wuraren da ake iya aiki da su, kamar wanda ake ce ma perimeter. To ina ganin abin zai kawo tasiri sosai, saboda muna da ruwa sosai, muna da hilaye sosai, kuma muna da ruwan sama, wato abin da ake ce ma l'eau de surface, ga su nan ko ina, wanda ana samun des mares wanda ake ce ma permanent ou semi permanent, wanda a shekara gaba ɗaya akwai su. Kenan muna da halaye, ko in ce wurare wanda suke iya ba mu dama mu tahiyar da wannan wato guri na neman mun tabbatar da abinci isasshe wanda zai kare mutuncinmu kuma ya kare mutuncin bayanmu. Amma dole sai an mai da hankali wajen wannan, kuma sai an yi aiki sosai wajen shi kan kanshi amfani da abincin. Saboda masanan haraka abinci suna kwatanta shi abinci wuri huɗu ne ake aiki da shi. Na farko, akwai abin da ake ce ma tahiyar da abincin shi kan kanshi, noma abincin, production. Sannan akwai fanni na in an yi abin nan, an noma abincin, wai shi abincin ana iya samun shi? Kenan samun abinci shine suke ce ma accessibility. Sannan in aka hiddo wajen accessibility, aka kare da accessibility, to wai shi abincin yana sayuwa? Kenan wajen saide-saiden abincin, in an yi abinci, in yayi tsada, ko da ana so, mutum bai iya saye. Sannan in an kare wannan, sai a yi zancen consommation. Kenan shi amfani da abincin shi kan kanshi, ana cin shi. Saboda nan yawanci al'adunmu a ci shinkafa da rana, a ci tuwo da daddare.
To dole sai an yi ma mutane horo yadda za su amfani da wa'ancan sauran abinciccikan wadda ke da kwai wanda suke da amfani, kamar su rogo, su dankali, su duk wani abubuwa wanda suke iya gina jiki wanda ake iya a yi amfani da su. Ina ganin ya kamata a ma mutane wato jawabi na waye kai don su yi rinka amfani da wannan falalar da Allah ya ba da kamar ta noman rani da sauransu. Saboda a halin yanzu in an dage, ƙasar Nijar tana da dama ya kasance duk abin da ake ci nan cikin ƙasar Nijar tana iya noma shi a nan take yanke. Ko ya kasance wajen noma ne, ko ya kasance wajen kiwo ne, kenan muna iya tabbatar da wato incinmu na ƙasanmu wanda za mu kare mutuncinmu kuma mu ci karenmu ba babbaka kamar yadda ake gai. To kun ji a taƙaice wato irin jawaban da nake iya in ba da bisa kan al'amuran noma da kiwo. Shi wancan noma wanda ake yi lokacin damuna shine ake cewa wannan abin na agriculture vivrière, kamar irin noman da ake yi just dan fluvial, don a samu kawai a rayu. Shi wannan ya kasance kawai cikin damuna kaɗai ke yiwa. Kenan wata 3 ne zuwa wata 4 in an yi abin nan in yayi gudu. Amma yanzu ƙarhin ana so a maida shi wajen agriculture irrigée. Kenan wannan noma wanda ake yi na ban ruwa, kenan dole sai an maida hankali wajen yin rijiyoyi don a samu a cimma wa'annan ruwan kuma a yi amfani da su, kuma a yi noman wanda yake da amfani kuma wanda yake ma shi manoman amfani. Saboda ya kamata a hidda manomi daga ƙangin talauci, kuma ya kasance wannan noman da yake yana ci da shi, yana kare mashi mutunci, kuma shi yana iya kawo gudunmuwa don ƙasar Nijar ta zamanto ƙasa ce mai inci cikakke na hanya abinci, ba tare da dole ba sai ta kawo abinci daga ƙasashen waje. Saboda ai kun lura, in aka diba kuɗaɗen da muke kashewa, mun yi kashe kuɗi wajen kawo kaya da mu a zo a sayi kayanmu. To in aka diba shi ne ake cema balance commercial. In ya kasance kullum mu mun yi sawo kayan mutane da mu mu sai da kayanmu, to dole kenan kamar mun tsaya dai cikin talauci. Kenan dole sai an yi hamzari, an yi ƙoƙari, an juya wannan abun ya kasance mu mun yi saida ma mutane da su su saida mu kayansu. Kenan shi yasa nake kira da babban murya duka matasa wanda suke ƙasar waje, wanda Allah ya hore ma ko da kaɗan ne, su gaggamu su rinka yin cooperative, ko in ce wato haɗo gwiwa don su samu su tahiyar da noma mai inganci cikin wato garuruwan da suka bari a nan Niger, kuma su samu mutane masu adalci wanda za su wato gama gwiwa su yi aiki wato wanda yake da inganci kuma wanda zai amfanin kowa. Mun lura da a halin yanzu jagoranci na yanzu na General Tchiani yana mai da hankali wajen a tabbatar da wannan inci na wato noma da kiwo. Kenan mu kare kanmu da kanmu, mu kare mutuncinmu, kuma mu tsaya da ƙawahunmu, mu dage, mu kasance mu kan kanmu, mun ishi kanmu, kuma muna iya a ko'ina balbalin duniya mu yi magana cikin mutunci kuma cikin tsanaki, ba sai an kwagire mu ba. To kun ji a taƙaice ɗan tsokacin da na so in yi kan mu je wajen tambayoyin da za ku yi don mu samu mu tattauna bisa kan wannan wato sharhi mai mahimmanci wanda kuka a hiddo a yau. Ina muku godiya sosai da kuka bani wannan dama, kuma ina jiran tambayoyinku don in ba ku amsa yadda ya kamata.
To masha Allah, merci, merci, muna godiya sosai. Amma ‘yan uwa, ku ci gaba da partager don mutane su samu su shigo su ma su ƙaru. Mun gamsu gaskiya da ƙarin ilimin nan kuma da ƙarin sharhi. Amma Dr. Abakula kenan, in kuna da tambayoyi kuna iya ɗauka da farko kafin mu yi continuer insha Allah kenan.
Da Allah moderator ya yi aikin shi, moderator.
Ji ba. Moderator kace? Okay.
Eh, moderator bai yi aikin shi ba.
Akwai wuri nake gani ko? Ai, a ɗauki mutane ko?
A ina ganin ka ga.
To, lattijo, faddal.
Okay. Okay, salamu alaikum. Ina fatan dai kuna ji na. Ni tambayoyin da nake da su cikin magana ku akwai magana da yawa wadda sai dai lokaci ne ya yi kaɗan, amma mutum mun barta dai a taƙaice. Na zana kamar tambaya guda huɗu wanda nake son in samu ƙarin bayani a kansu. Saboda na farko dai, cikin maganan ku kun kirai matasa waɗanda suke ƙasashe waje, ko dai Nigerian waɗanda suke ƙasashe waje, su maido niyyarsu a ƙasarsu, su yi investir cikin ƙasarsu ta wajen fannin noma da kiwo da abubuwa kamar haka.
Abubakar, ku sa Mukhtar network, ku sa Mukhtar a abin ga micro.
Shi ne nake da tambaya ta farko, ita ce, ni kan kaina da nake nan, ina ƙoƙarin in yi abin da na iya. Akwai ƙauye-ƙauye waɗanda ni ma gandari-gandari na su riƙa noman rani saboda su samu amfanin da za su riƙa kansu. Amma akwai abubuwan da ni na hango wa'anda in dai aka ce abin nan a yi, ana so a bunƙasa shi, akwai abubuwan da ake buƙata. Mu Nijar, wadda muka taso dai noma da kiwo ba wanda zai zo ya gwada mana shi. Amma akwai abin da ban da masaniya a kan shi ko ban ga ana yin shi ba. Noman ga da muke yi, muna da kuzari na mu yi developing iri wanda yake ya zai adopting climat da ƙasanmu. Banda wannan, na san da akwai abin da ake ce ma cikin yaren da muke yi patent, en français brevet. Brevet, ina ganin duka iri iri da yawa akwai brevet a kansu. Ba ka iya ka yi amfani da su ba ka biya wanda ya ƙirƙiro su ko wanda yake shi ne asalin wannan iri-iri. Na san mutane da yawa ba su san abin da nake son faɗi, amma ku da yake masani ne kun gane da abin da nake son faɗi. Est-ce que cikin shekarun ga da muke yanzu muna en 2025, muna da technology ko muna da masaniya wadda za mu ƙirƙiro iri namu wanda ya adopting ƙasanmu? Tambaya ta farko kenan. Ta biyu, shi ma wata projet ce na yi experiment. Akwai university na wanda ni aiki tare da ita suka tayi ni muka yi developing wani abin da ake ce ma biogas. Biogas, kashin dabbobin da muke da su, su ne ake gyara a samu gas wanda za a yi dahuwa da shi ko a yi energy da shi a abin ga. To irin wa'anga abubuwa, in dai aka bunƙasa su a ƙasarmu, ina ganin akwai hanyoyin da za a yi, saboda dabbobi dai muna da su, kashi ko ina suna yin shi. Ku yi hankuri da wannan tarin. Don shi a yi amfani da shi ya zama na abin da zai amfani mutane. Shi ma wanga abu ne nake ganin yana da muhimmanci. Na bar ta bisa ga wannan tambaya biyu, har an dawo ga na uku da na huɗu, insha Allah. Ina sauraren ku.
Micro a rihe yake, micro rihe yake. Micro rihe yake.
Aha, kuna ji yanzu? Bisa kan haraka iri, akwai projet-projet da yawa wanda suka yi aiki bisa kan shi, kamar su FIDA da sauransu, bisa kan raba iri. Amma kamar yadda kuka sani, akwai INRAN tana aiki bisa kan wannan da yawa. Akwai su Centre AGRHYMET, akwai wannan Centre Sadore nan na ICRISAT. Akwai masana da yawa wanda suke bincike bisa kan wannan iri daban-daban, har bisa kan hatsin ma shi kan kanshi akwai abin da ake ce ma HKP, Hari kuku précoce, wannan wanda kama hatsin da ya ce a ce a yi jiran shi wata 3, ana iya a same shi ma cikin kwana 45. Kuma ka san wasu wuraren cikin Nijar kamar Gaya ana iya a yi ma har damuna biyu. Duka wannan akwai su. Amma abin da ake tsoro, kamar wa'annan iri wanda ake tahowa daga su daga wasu ƙasashe, da aka yi nazari an lura da wasu irin in an kawo su, in aka shuka su so guda, ba a iya a samu iri cikin irin nasu. Kenan so guda ne ake aiki da su. Shi yake tilasta ma mu manomanmu duk kowace shekara sai sun koma wajen inda suka sau wancan irin na warin kuma su ƙara sauwa. To muna son mu kiyaye haka nan, shi yasa akwai masana da yawa suna nan suna ta aiki bisa kan wannan irin. Sannan banda wannan akwai aiki na musamman, ko in ce bincike na musamman wanda ake na ana yi bisa kan les semences améliorées, ko in ce les semences adaptées au changement climatique. Na samu wato yin aiki bisa kan wannan al'amarin nan da shekara 2 da suka wuce, bisa kan duk abubuwan da ya shahi wato canjin yanayi. Saboda kun san rana da muke da yanzu ba irin ta da ba ce, zahin da muke da yanzu ba irin na da ba ne. Kenan dole sai mun diba su kan kansu kayayyakin noman namu, yadda za mu yi mu samu wanda suka yi dacewa da wannan yanayin sabo wanda yake wakana a halin yanzu. Su ne ake cewa les mesures d'adaptation et d'atténuation, kamar inda ake iya a yi amfani da su daidai, wato wannan sai a yi, inda kuma dole sai dai a hankura da wani, ko a yi saurin sawa ko a jinkirta wajen shibka. Duka akwai wannan matakai wanda aka ɗauka ake aiki da su bisa wannan zancen. Wannan biogas abu ne wanda an jima ana yi, kamar yadda ka sani, jami'a nan wurin Agro da ITA duka suna bincike bisa irin wannan, kuma ana nan ana wallafa su duk inda ake ganin ana iya a yi amfani da su ana yi. Amma kamar yadda ka sani abun bai walwatsu ba ya zama ruwan dare gama duniya, tunda wasu ɗin kamar stade ɗin abin nan kwatanci ne, kamar in ce sai ana nan ana yi, duk inda aka ga ya ci tasiri kuma sai a yi shi a wani wuri. Akwai wani abokin aiki na da ake ce ma Badamasi, masani ne kuma mai aikin harkar gonan ne, yana nan kusa na, zai ƙara baka bayani bisa kan wannan minti 2.
Assalamu alaikum. Donc, yanda ce muku, ni sunana Badamasi Madugu. A turance, je suis accompagnateur coach agricole. Donc, bisa tambayar ka ta farko bisa zancen iri. Eh, lalle akwai iri wanga da aka ce ma semence améliorée. Grand frère Bashar ya ba da sunansu. Ana amfani da su. Amma cikin tahiyar yau da gobe iri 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 suna shigo mana cikin ƙasa. Shi ne ya kai ONG da wasu manoma sun ga gama kansu. Su kenan suna répertoire ƙin iri namu na gargajiya wanda an ka sani. Kamar su Ankotas, wani Zango, wata mota Maraɗi, wani mina na dai duk dai irin waɗannan irin da an ka sani irin na da lokacin da da ana ruwa na kirki. To, ana tanadin su don saboda kan mu ɓadda waɗannan irin da ke gare mu na da, don saboda iri ne masu inganci. Yawanci matsala ba daga irin ba ne take. Matsalar mu yawanci duk aiki da muke na damana da ruwan hadari ne muke aiki. Hadari waɗanga ruwan sama. Su kuma ruwan sama a cikin shekara duka duka na Nijar kowa ya sani cikin sun daɗe wata 3 ne. Kenan shi yasa effectivement da harka na jami'a da su INRAN sun ka shiga bincike sun ka samu mana iri masu sauƙi, masu sauri kamar su HKP da kin da sauransu kuwa. Voilà. Sannan bisa zancen biogaz. Biogaz yanzu franchement je vous le dis, ina gaya muku technique ce qui est en train d'être vulgarisée, ana nan ana watsa ta cikin ƙasa. In kun ka tai yanzu Maraɗi, département ƙin Dakoro da région ƙin Zinder da dama yanzu magidanta ƙauyuka mata da shi suke aiki ta hanyar projet su SNV da su Care Energy da su GIZ da wasu ONG sun ka kama suna ma mutane shi.
Bayan sun samu gas wannan wanda suke amfani suna yin abinci da shi, suna samun taki wanga da aka ce ma digesta, liquide kuma da garin shi. To ni nan a nan Yamai na ɗan yi aiki bisa ga wannan, bisa fannin experimentation ƙin digesta da liquide wancan. Mun yi essayer shi bisa ga salati, mun yi essayer shi bisa ga 'yan makka, kuma mun jarraba shi bisa ga tomati. Abin da sakamako ya ba da shi ne, an sai na ƙara ɗaga ko? Ok. Donc abin da an ka samu kamar sakamako bisa ga wannan gaskiya, yana unhwanin ƙasa ƙwarai sosai bisa gyara kamar yanayin ƙasa, abin da aka ce ma aeration ƙin ƙasa, kuma da structure ƙin ƙasa. Fi sabilillahi ila c'est très bien, abin yayi kyau gaskiya, sakamakon yayi kyau. Voilà, ina tamanin na ba da amsa bisa waɗannan biyun ko. Voilà.
To, kamar yadda kuka ji duka ya ba da wannan bayanan kenan, bincike ne ake na ana ta yi a halin yanzu, kuma ana ganin duk ko ina ana gwada binciken, inda aka ga yayi tasiri sai a ci gaba, inda aka ga akwai gyaran huska sai a yi gyaran huska kuma a ci gaba. Yanzu ina sauraron tambayoyinku na gaba.
Ok, masha Allah, na gode da wannan amsoshi da kuka bani saboda kun san mu muna ƙasashe waje kuma mun jima rabinmu da gida. Saboda wani lokaci muna ƙoƙarin mu yi wani analysis, amma analysis kan mutum da babu shi cikin gida, wani lokaci akwai abin da ya rage yan makara a kan shi. To bisa ga wannan amsoshi da kuka bani, akwai abubuwan da ni kan kaina ban san da ana yin su a Nijar ba. To yau kowa ya mini kai, na san ku akwai mutane da dama waɗanda su ma kansu ya waye bisa ga wannan tambayoyi, amsoshi da kuka bayar. To kada dai in ci lokaci saboda akwai mutanen da za su tambayoyi. A taƙaice ina da tambaya biyu, amma na haɗa su in maida su guda saboda suna alaƙa da juna. Kamar wajen fanni na noma. Cikin magana ku kun ɗauko zancen wasu jajayen awakina da ke Maraɗi ne ko mene. Wannan ya sa shi ma yana cikin tambaya ta iri na abubuwa. A nan inda nake akwai wanda nake zuwa wurin shi nan Tanzanta, saboda kun san buzaye duk inda suke baka raba su da nonon raƙumi. To akwai wanda nake zuwa wurin shi in na samu dama in so nonon raƙumi. To mutumin nan raƙumi biyu ya fara da su da ya ɗauko daga ƙasashen masu zahi. Amma raƙuman ga saboda sanyin nan ba su yi shekara, shekara da rabi sai suka mutu. Amma kafin su mutu ya hiddo iri cikinsu wanda yanzu maganan ga da nake maka dubayen raƙuma gare shi a nan ƙasar ga inda yake ma sai yi adda kuma irin cikin wa'ancan ne hiddo shi. To irin wanga abu ne nake ganin a ƙasanmu Nijar shi ma masananmu ya kamata tun da technology da ta ci gaba, in dai ba a wannan ya kamata su mai da hankali a wannan waje, in kuma akwai shi déjà c'est bon. Sai in abin da ya shafi taki, na ga taki sai in ya zo daga ƙasar waje. To shi ma wanga abu ne wanda muna da abubuwa da yawa wanda kamar amsar da kuka bani bisa gas kin da ake na biogas har ana samun taki ciki. To banda shi ma akwai abubuwan da ya kamata mu yi developing su wanda ƙasarmu za su yi adopte. Ina ba ku example, mu nan noma ana tada ƙasa ne kawai saboda ta yi laushi a yi shifka. Amma akwai takin da aka sa in aka shifka masara ko aka shifka alkama, babu cawar da za ta hito sai alkama ko masarar da aka shifka. Don shi baka son wani noma wanda za ka raba menene abincin da ka shifka da cawa, saboda takin nan ya kashe wa'ancan abubuwa. To irin wa'anga abubuwa iske Niger an yi nazari akan wannan koko ana yin su koko har yanzu dai ana developing su? Merci.
Na farko, wai akwai ƙoƙarin da ake yi na multiplication. Nan ma akwai centre de multiplication nan Niger, wurare da yawa ma ne. Kaga akwai Ibe Satan, akwai Tukunus, akwai Fako Nord, Akwai wurare da yawa wanda ake yin wannan ƙoƙarin, wanda ake multiplication na